Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalbin. Babi na 22. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Murmushi mai nutsuwa kawai ya sakar mata suna fitowa falon. Inda suka tarar da mama na zaune tana magana da Firdausi, wadda ke faɗa mata yadda suke da Falak da safen nan, tana dariya. Nan ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora da izinin Allah. Sayid ko tsaye yake shigowarsa kenan falon yana waya. Ganin su ya ƙarasa ya karɓi iPhone ɗin da ke hannunsa yana masa barka da fitowa, ya koma gefe ya ci gaba da waya. Akan baƙinsu da za su tattauna da su, gashi kuma Aziz ɗin yau ranar ‘yarsa ce, saboda kowa da iyayensa za su tafi. Da haka shi ma ya ce a dakatar da dukkan schedule nasa na kwana 2 sai Falak Aziz sun gama campaign ɗinsu. Haka ya saka yake ta ƙoƙarin ji da ayyukan da baƙin nasu tare kuma da clearing schedule ɗin ya ji da komai. Dan suka nufa dukkan su, Falak na sake ɓoyewa a gefensa tana leƙa mama. Da ko kallonta ba ta ba ta ce masa, "Daddy, zan ɓata da Anti Firdaus tana faɗa wa mama sirrina." Kallonta ya yi murmushi kana ya ce mata, "Oh, in dai haka ne ta ci amanar Falak Aziz." Murmushi Falak ta kana ta ce, "Yes Daddy. Kuma ta ce tana bayana amma tana maganar sirrina da mama. Duk na ji su fa." Mama da ta jiyo tana hararta ta kalla tana ƙara shige masa ta ce masa, "Did you just see that, Daddy? Jira take kai tafiya ta dake ni for sure akan na faɗi gaskiya." "No Falak, bakinki ne is too talkative. Shi yasa mama ke dukanki, so ki daina, kin ga ba za ta dinga dukanki ba." Shiru ce tana lafewa gefensa har suka isa dining ɗin suka zazzauna. Firdausu cike da girmamawa ta yi masa ina kwana da barka da fitowa ta fara serving nasu. Daidai nan Said ya shigo yana ajiye wayarsa da iPhone ɗin hannunsa a kan console mirror ɗin da yake room ɗin. Nan ya zo ya zauna yana yi wa Aziz barka da safiya cike da girmamawa. Kafin ya kalli Falak da ta yi sanyi a kujera gefen dadinta. Saboda ya mata magana. Kamar ba za ta buɗe baki ta yi magana ba sai ta tuna dadinta sam baya barinta ta yi wa Said ba daidai ba ko kaɗan. Don haka ne ma take ganin Said ɗin kamar kishiyarta a wurin daɗin nata wasu lokutan. Saboda Said ko da yaushe ko ina yana tare da dadinta. Ya fi kusanci da dadinta. Don haka ta buɗe baki tana kallonsa kamar za ta yi masa kuka saboda shagwaɓa ta ce masa, "Good morning, uncle." Shi ya zaɓa ta kira sa da haka. Dariya ya mata yana amsawa. Saboda ya san jira take ya ce me aka yi mata ta fara kukan banzan da baya mata wuya. Duk da ta fara girma amma san ba ta jin wuyar kuka ko kaɗan. "Falak ɗin mama, ya dai?" Kallonsa ta yi da sauri bayan ta kalli maman da sauri wadda bata kalle ta ba. Ta dawo da kallon nata kan uncle ɗin ƙasa-ƙasa, ba ta son daɗin ta ji saboda baya hayaniya idan za a ci abinci. Kuma idan yana gurin hakan ma ba ta son mama ta ji. "Falak Aziz ba mama ni dai." Mama ta ji ta haka ma dadinta, don haka ya ɗan ɗago fararen idanuwansa ya kalle ta ta yi shiru. Kana tana kallon Said wanda yake mata dariya a hankali. Dan ya san abin da za ta faɗa. Daman ta tsani a kira sunanta ba tare da na ubanta ba. Abinci suka fara ci ba tare da kowa ya sake magana ba cikin nutsuwa. Kallon dadinta take yi yana cin abinci a natse. Kallon ta ya jin idanuwanta a kansa. Tissue ya miƙa hannu a nutse ya ɗauka ya goge mata baki a hankali kafin ya kalli abin da yake kan plate ɗin nata. Ya maida idanuwansa kan fuskarta yana cewa, "Ba kya so ne?" Girgiza kai tai tana sake murmushi mai kyau ta ce masa, "I love you, bestie." Murmushi mai sanyi ya sakar mata ya ci gaba da cin abincinsa. Ita ma ci gaba ta da cin abincin cike da farin ciki saboda duk duniya babu abin da take so sama da dadinta. Ƙaunarsa take yi da gaske, shi yasa ba ta gajiya da kallonsa. Tana jin da mamanta tana raye ita ma sai ta rinƙa kishinta akan dadinta. Suna gamawa shine ya fara ɗaukar tissue ya goge bakinsa bayan ya sha ruwan ɗumi kaɗan. Dan bai cika cikawa cikinsa abu mai sanyi sosai ba. Miƙewa ya Sayyid ya miƙe shi ma yana bin bayansa tare da ɗaukar wayarsa da ke vibrating kira na shigowa. Ɗauka yana dakatawa ya juya nufi ofis ɗin Aziz na gida. Yana amsa wayar a nutse har ya isa ya kashe.
Yana buɗe iPhone ɗinsa ya fara duba saƙon da zai ba wa AY ɗin. Ofis ɗin ya shiga, laptop ɗinsa da ke ajiye ya kunna don duba saƙon da aka turo. Yana duba saƙon, karanta bayanin ya tare da duba dukkanin bayanan da aka turo tare da shi. Bayan ya gama karantawa ne ya kashe komai ya rufo ofis ɗin, kana ya nufo falon Aziz ɗin wanda yake zaune a natse yana waya. Wadda ta saka shi tsayawa jiran ya kammala. Ya ɗan jima yana wayar kafin ya gama ya ajiye wayar yana kallon Said, wanda ya matso ya miƙa masa iPhone ɗin hannunsa yana cewa, "Duka an yi drafting ɗin komai na Freeze and CO. Haka ma an yi rescheduling ɗin haɗuwarsu. Haka ma an yi rescheduling ɗin haɗuwar su Balians da zuwansu." Saƙon imel ɗin da yake kan screen ɗin iPhone ɗin yake karantawa yana sauraron Sayid ɗin, wanda komai yake cikinsa yana sake masa bayani a natse da girmamawa. Ajiye iPhone ɗin gefensa ya bayan ya gama duba komai, kana ya kalle shi ya ce masa, "Me feedback na tafiyar Falak?" An duba komai, babu matsalar komai kamar yadda ta faɗa, 3 days ne. And an yi arranging komai, so all is good. Sai wayarsu suka kalla dukkaninsu saboda kiran da ya shigo ya katse sa. Ganin mai kiran ya saka Aziz ci gaba da jiran bayanan Sayyid ɗin wanda ya kalle su da girmamawa. Yana buɗo saƙon wanda shine karo na huɗu suna turo saƙon. Wato suna buƙatar ganin Aziz Lamba ɗin. Amma sam babu damar hakan. Cikin nutsuwa Said ya kalle shi kana ya ce masa, "Salim Zadins ne ya sake turo saƙon buƙatar son ganin ka tare da Fierce." Shiru Aziz ya ba tare da bawa zancen muhimmanci ba ya kalle shi ya ce masa, "Reject them." Kallonsa Sayyid ya kafin ya kalle shi ya ce masa, "Yes." Yes, yana rejecting nasu kai tsaye babu tsayawa ya juya ya fice bayan ya sanar da shi nan da mintuna 10 za a fita, mota is ready. A can falon mama kuwa tsare Falak ce tana mata faɗin surutu da iyayenta akan tafiyar da za su yi, wanda bata taɓa kwana ba a gida ba sai wannan karan. Gyaɗa kai Falak ɗin take yi tamkar tana jin faɗan da ake mata. Tana gudun ta ce a'a maman ta yo kanta. Tana gudun ta ce a'a maman ta yo kanta. Don haka dai ta tuba da nutsuwar dole har aka gama tukunna maman ta janyo ta ta gyara mata zaman jaket ɗinta da Bidos ta kawo mata. Sannan mama ta mata addu'ar tsari da lallaɓa ta kamar ba tun safe suke faɗa ba. Ko da ya fito sanye cikin farin gilashi ɗinsa, sallama kawai ya yi wa mama. Falak ta kama hannunsa suka fice tana murna. Sai da ya gama sakawa a saka kayansu a mota an saka su a mota. Buɗe masa motar ya yana kallon Falak da ke murna tana kallonsa tana masa magana da hannu. Alamar tana farin cikin tafiya da dadinta. Motar suka shiga, shi ma ya zagaya ya shiga gaban motar saboda ba shi ne zai ja ba, direba ne. Suna fara tafiya ta dawo gurinsa tana kunna masa children show ɗin da take kalla tana dariya. Shi kuwa zubawa hannayenta ido yayye shiru ba tare da ya ce komai ba. Wanda hakan ya saka motar shiru sai ita kaɗai ce take sha'aninta. Tafiya mai tsawo suka har zuwa inda za a yi. Bakin suka yana kallon gurin wanda kusan iyayen yara da yaran sun riga sun fara kamfen ɗin. Haka su ma ƙarasawa suka yi gurin. Manyan t-shirt nata suka yi reporting cikin girmamawa, malaman suka gaggaisa suna masa barka da zuwa. Tare da ɗan yi wa Falak wasa. Ko da suka juyo sai da kansa ya fara buga musu tasu rumfar. Da haka zagayawa Falak ta kama hannunsa suna yi a gurin tana murna. Saboda sam baya barin ta shiga yara ko kaɗan. Bayan sukul ko yaushe tana killace a gida. Haka take jin daɗin wannan lokacin sosai da ya bata har za a zo da ita. Suna cikin zagayawa wayarsa ta ringing, ya ɗauki wayar a natse yana komawa nesa da mutane sosai don amsawa. Ita kuma ta nufi inda ake siyan kyaututtuka da iyaye za su siya su ba wa yara, da wanda 'ya'yan za su siya su ba wa iyayen. Duk kuma yana cikin wasa da abubuwan da za a yi musu. Da haka tana isa farin cikin ta ya ƙaru saboda ta ga abin da za ta ba wa dadinta. Da gudu ta koma gurin Said ta ce ya zo ya gano. Janyonsa ta yi da sauri tana cewa ya siya mata kafin wani ya siya. Suna isowa gurin da gudu ta nufi farar t-shirt ɗin da aka rubuta "My best man", ta ce, "Uncle, ka biya da sauri, ina so."
Kallon t-shirt ɗin ya yi haɗe da facing cap ɗinta zai yi magana ta ce masa, "Please, kafin wani ya biya, ina so zan siya wa bestie na." Okay, na ji, bara na biya to." Ƙoƙarin ciro wallet ɗinsa da ke cikin wandonsa yanan suka tsinci wata daddaɗan murya mai cike da farin ciki da nutsuwa, ita ma ta ce, "Hi miss, ina buƙatar wannan t-shirt ɗin." Juyowa da sauri Falak ɗaya tana sakar mata idanuwanta a kanta. Janna da bata san da Falak a gurin ba hannu ta miƙa za ta zaro rigar. Falak ta yi saurin cewa, "Excuse me miss, wannan nawa ne kuma muna kan biya." Juyowa Janna ta yi a hankali cikin nutsuwa ta ɗora idanuwanta a kan Falak da ta yi maganar. Da nuna tsananin santa da rigar. Fuska ta zuba wa fararen idanuwanta ta yi mata kallon sakanni. Ba tare da ta ce komai ba. Kyan yarinyar da wani kwarjininta da ya cika mata ido ya saka ta saki wani kyakkyawan murmushin da ya sake bayyanar da kyanta ita ma. Wanda ya saka Falak ɗin ita ma ta zuba mata ido. A ranta tana cewa kyakkyawa ce, amma kuma ba zan bar mata rigar nan ba, zan ba wa dadina ne. Cikin murmushin da yake ƙara wa Janna burgewa ta buɗe baki ta ce, "Hi beauty, ki bar min please, I have someone very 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 special da zan ba wa asaraba. I am going back home, please please baby, kin ji?" Bayan Falak ta ja kaɗan tana kallon ta kamar wanda ta yi sabo ta ce mata, "Very ɗinki uku ne, ni kuma nawa da zan bawa is very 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 special. Ni ya fi naki komai ba." Dariya magana ta bawa Janna ta sake kallonta da mamaki mai tsananin gaske ta ce mata, "Please beauty, ki ban zan ninka muku kuɗin nan sau biyar. I'm giving it to the love of my life." Katse ta Falak ta da cewa, "No, my best daddy shine ya dace da wannan rigar saboda kalaman shine tafi dacewa da shi akan kowa." Fara jin haushi Janna ta kalle ta kana ta ce mata, "Ba da tsofi rigar nan ta dace ba, so please stop wasting my time. Ki bani rigar nan kafin na ƙwace a hannunki. Wanda zai yi payment ɗin ma gashi nan kina gani ya tsaya magana da wani ko?" Ba tare da Falak ta juya kallon uncle ɗinta ba ta ce mata, "Did you just call my daddy tsoho? Daddy na shine yafi dukkan mazan da ke ko ina kyau da komai ma, ko kyansa ma ke baki kai ba ai." Murmushin takaici Janna ta saki tana kallon bakin Falak ɗin da yake rashin kunya babu tsoro. Amma saboda takaicin magana ta wayarta ta ciro tana miƙawa gaban fuskar Falak ɗin tana cewa, "Kin taɓa ganin mai kyau da class ɗin wannan a ƙaramar rayuwarki?" Kallon hoton kan wayar Falak ta wanda kyakkyawar fuskar Amarzar take bayyane. Yana zaune sanye da suit farare, ya yi kyau sosai da murmushi a kan fuskarsa. Kallonsa take yi kafin ta ɗago ta kalli Jannat ɗin ta sakar mata dariya da ta saka Jannat ɗin ita ma dariyar. Saboda ta ɗauka dariyar ta sakar mata ne. Dariya suke sosai kafin Falak ta daina dariyar ta kama hannunta zuwa gurin dadinta da ke nesa da su sosai yana waya har lokacin. Ƙwace hannunta Jannat ta saboda sauri take yi. Ita ba ta da time ɗin ɓatawa. Daman biyowa ta ganin wata a gurin. Cikin sakewa Falak ta kalle ta kana ta ce, "Kin nuna min naki, ni kuma zan nuna miki nawa." Kin tafiya Jannat ta don haka saboda ta mata wayo ta je ta karɓi rigar sai ta kalle ta ta ce mata, "Ki je ki zo da shi, gani nan ina jiran ki ina kallon ki. Kada tsoron ganin basement ya saka ki guduwa don ba za ki iya nuna min daɗin da gida yake tsoho ba." Matse fuska Falak ta kalle ta tana cewa, "Bestie na baya zuwa kiran kowa sai na Falak Aziz. And ba zan kira sa ba saboda kowa ba. Sai saboda kaina, don haka ba zan kira sa nan ba, amma waiting and see." Nufarsa ta da gudu tana kusan kaiwa gurinsa ta kira sunansa, ya juyo a natsa ga baki ɗayansa yana kallon yadda take tahowa da gudu. Janna da ta so Falak na tafiya ta juya ta karɓi rigar ta yi tafiyar ta. Juyawansa ya saka ta tsayawa a gurin tana kallon fuskarsa. Jannar da ta so Falak ɗin na tafiya ta juya ta karɓi rigar ta yi tafiyar ta. Juyawarsa ya saka ta tsayawa a gurin tana kallon fuskarsa da yake kallon Falak da dukkanin kulawarsa. Ba tare kuma da ya kashe wayar da yake yi ba.
Falak riƙo hannunsa ta cikin farin ciki da murmushi ta janyo sa don ya siya mata rigar da kansa. Tunda suka tunkaro ta ta ji numfashinta na fita da sauri, bugun zuciyarta na ƙaruwa a hankali, idanuwanta na kasa ɗaukewa daga kansa.
Waya yake yi har lokacin cikin nutsatsen turancinsa da muryarsa da ke fita a hankali a kame babu hayaniya. Suna isowa dab da ita ƙamshinsa mai tsananin sanyi da nutsuwa da tsadar gaske. Na Tom Ford ya sauya ƙamshin da take shaƙa daga gurin kai tsaye. Ta gefen ta ya wuce ba tare da ya san da akwai rai a gun a tsaye ba. Yana nufar inda Falak ke jansa. Wanda ita ma suna wucewa ta juya ta kalli Jannat ɗin wanda take tsaye a gurin ba tare da ta motsa ba, balantane ta juyo ta kalle su. Sai da already ya biya kuɗin, suna isowa ya miƙa mata jakar da aka saka kayan ta karɓa. Murna sake sosai ba tare da ta saki hannun daɗin ta ba suka bar gurin. Ba tare da ta juyo ta kalli Jannat ba saboda ba ta son ta sake kallon daɗinta saboda tana da kyau. Janna kuwa daga inda take tsaye bata juya ba, wucewar ta ta nufi motar ta da ta fakin. Buɗewa ta ta shiga ta zauna tana dafe saitin zuciyarta da ke bugawa da ƙarfi. Kana ta ɗora idanuwanta akan titi kuru-kuru ta nufi gidan Dadi Mahmud da ke zaune a nan. Falak kuwa daɗin da ta bi yana waya har lokacin na zauna a kujerar hutawa da Said ya haɗa masa da rumfa. Tare da tebul da abubuwan Falak ɗin da suke kai su iPhone da robar ruwan da ya sha ya rage a kai. Wayarsa ya ci gaba da yi a nutse bayan ya zauna kenan. Farin glass ɗinsa ya zare ya ajiye a gabansa ya goge fararen idanuwansa. Nan ya ɗago ya zuba wa Falak da take wasa sosai a gabansa tana tsalle tare da abokanta da teachers ɗinsu guda uku. Waɗanda suka shigo cikinsu suna ƙarfafa tsallen da farin cikin wasan. Sai da yake busy man ne don kusan shi ne ofis ɗin Aziz da kansa. Ko kuma ya ce shi ne ma kwamfuta ɗinsa. Hakan ne ya saka bai da wani hutu, koyaushe aiki ne kawai da handling ɗin abubuwa. Ewan yana gama wayar ajiye ta yi tare da saka ta do not disturb saboda bawa ‘yarsa cikakken time da nutsuwarsa. Don haka a hankali cikin nutsuwa ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana jinginar da bayansa a bayan kujera ya releasing. Tare da holding hannayensa ya zuba mata ido yana kallon yadda take dariya. Dariya da farin cikin Falak shine yake sake bayyanar da tsananin kamarta da mahaifiyarta da kamannin ɗabi'unsu. Shi yasa a irin wannan lokutan zuciyarsa take sanyi da tsananin kewar Ummita. Wanda yake kan karɓar therapy har yanzu, da lokaci mai tsayi ya ja na rashinta. Amma har yanzu zuciyarsa ba ta taɓa dawowa daidai ba. Saboda ya riga ya samu raunin da ba lallai ya warke sa ba har ya bar duniya. Sai dai yana ƙoƙarin hana hakan kai sa ƙasa. Sai dai da dama wasu lokutan sai ya kusan kaiwa ƙasan kamar ba zai iya daurewa ba. Sai ne a tsayin dakan ganin hakan bata faru ba. Ita ma kallonsa take yi akai-akai tana nuna masa abin da suke cike da farin ciki.
Hajiya Mira shi ne sunana, likitar mata shi ne kuma takena. Ina mata masu fama da matsalar lalacewar breast, ina wacce haihuwa ɗaya amma gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace, ina budurwar da bata yi aure ba ma amma gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace, ina wacce ta shekara 10 da yaye amma breast ɗinta ya lalace. To wannan ingantaccen maganin gyaran nono ne sadida. Ko da nononki ya koma kamar silifas ne, in dai kika yi amfani da wannan maganin zai dawo miki da martabar nononki. Maganinmu na gyaran breast yana tsayar da breast ɗin mace. Duk lalacewar da breast ɗinki ya yi cikin ƙanƙanin lokaci zai gyara su. Akwai wanda bayan ya tsayar da nonon mace yake ƙara musu girma. Akwai kuma wanda kawai tsayarwa yake baya ƙara musu girma. Muna da ingantattun magungunan gyaran breast na gargajiya ba na bature ba. Akwai na gari wanda ake sha da zuma. Akwai na shafawa ga wanda ba sa jurar shan magunguna kenan. Akwai kuma na haɗiya kuma duka na gargajiya ne. Akwai kuma sabaya ga wanda suke buƙatar sabaya. Muna da magungunan gyaran nono kala huɗu. Za ki iya siyan na shafawa shi kaɗai ki yi amfani da shi, ko kuma na haɗiya shi ma shi kaɗai za ki iya amfani da shi. Akwai kuma gari na sha da zuma shi ma za ki iya siyansa shi kaɗai ki yi amfani da shi. Sannan akwai sabaya shi ma duka za ki iya amfani da su. Kuma ingantattu ne, babu ko shakka a cikin magungunan gyaran breast ɗina domin an gwada kuma an dace an zo an mun godiya.
Mai shayarwa tana iya amfani da dukkan waɗannan magungunan gyaran breast ɗin domin ba shi da wani illa ko kaɗan. Haka zalika budurwa ma tana iya amfani da wannan maganin gyaran breast ɗin. Uwar gida ba ki da mai gida, welcome. Me mai gida zai yi da ke? Ai sai dai maneji. Kuna tare da Hajiya Mira, mai gyaran mata ciki da waje. Ga masu buƙatar magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu a nambobin wayarmu kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, shi ne 081 42 80 0199, ko kuma 090 31 81 06 24,